To shi kuma za ka ji Abu Madiyan al-Gausu, barka da abin da yake.
Yana cewa Abu Madiyan al-Gausu, laula an ahataka hurmatu shari'ati, ba dan kar keta alfarman shari'a ba, la dakhaltu ala muhaddarat buyutin.
To kun ji, wai wani Abu Madiyan al-Gausi ne yana cewa wai ba dan kada ya keta alfarmar shari'ar musulunci da Allah ya saukar ba. Bari ku ji abin da zai ce.
Mata a cikin gidansu, in dinga shiga gidajen mata.
To wai wallahi da ya dinga shiga gidajen karuwai, ba dan kada ya keta alfarmar shari'a ba, da ya dinga shiga gidan karuwai, gidan mata. To in ya shiga gidan matan mai zai faru?
Allah ta'ala wa'adani, dan Ubangiji ya mu alƙawari, annan man huwa qaba sari alai aw basaru alai harama Allah jasu ala nar. Wanda ya kalli.
Wai saboda Allah ya mai alƙawarin cewa duk mutumin da ya buɗe idon shi inda ya kalle shi, to haramun ne a je lahira wuta ta ci wannan mutumin. To ba dan kada ya keta alfarmar shari'a ba, kaga in ya same ka gidan karuwai ko ya same ka kana harkoki da kun yi ido biyu da Abu Madiyan al-Gausi, kaga shikenan ka ci banza. Eh, ka ci banza baba ko? Shikenan. In an je lahira ba abin da Allah subhanahu wataala zai ba, saboda ka yi ido biyu da Abu Madiyan al-Gausi. To wayannan mutanen fa haka suke. To wannan shine gausi. To wayancan duka kuɗi, duk wayancan ababan da kake jin da gausi da al-aqdabu da al-autad, kai hadda su rafarafu da akwai a ciki. Eh, hadda sun rafarafu duk muƙami ne na waliye, da su autadu, su nujaba'u, su nuqaba'u, su qurafa'u, su rafarafu, duk muƙami ne. To wannan gausi alqutubu ɗaya ne daga cikin waɗannan muƙaman. To shine kaga yake faɗa nan cewa min akadibihim, daga cikin ƙaryarsu, yaqulu Muhammad al-Marsi, Muhammad Marsi yana cewa fala munaza'a, babu jayayya, anna hadha al-qutb al-maktum, wannan qutbi, huwa al-wasitatu bayna al-haqiqati al-muhammadiyya wa bayna al-khalqi, shine wasita tsakanin haqiqa muhammadiyya da kuma mai halittu, fi ifadatil madadi, wajen kwararo da madadi, wal khairatid diniyya wad dunawiyya, da duk wani alherin duniya da na addini, alal umumi, akan gaba ɗaya, fardan fardan da kuma ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Shi wannan shine qutbul aqtabi. Laka duk wani abu da kaga kana samu, to ƙudubi na da hannu a ciki. A daidai lokacin da mu Allah subhanahu wata'ala abin da yake faɗa mana cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin falami, abin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe na rahamarsa babu wanda ya sai sako shi, abin da kuma ya sako babu wanda ya sai. Abinda Allah madaukakin sarki yake faɗa kenan. To sannan al-faslul hadi ashara, qawluhum fala yasilu ila al-khalqi shay'un illa bi hukm al-qutbi. To shi wannan kudubin ne aka ce ba wani abu da ke zuwa wajen halitta sai shi kudubin yayi hukunci, sannan zai zo zuwa ga mutane. Wa min aqaid Abil Abbasi, waccan maganar da ya kawo cewa fala munazi'a anna hadha al-qutb al-maktum huwa al-wasit bayna al-haqiqati al-muhammadiyya, ka duba cikin Al-Jami'u li Durar al-Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, juz'i na 1, shafi na 73. Malam ya ce wa min aqaid Abil Abbas Ahmad al-Tijani al-aqaid ash-shirkiyya, aqida ta ainihin wato shirka. Me yake faɗa? Shine wato aqida tawa ta ainihin wato shirka. Al-aqaid ash-shirkiyya, aqida ta shirka, sannan tawa ta ainihin wato kafirci, al-kufriyya kuma ta kafirci, alladhi wacce assasa tariqatahu, wanda ya assasa ɗariƙarsa akanta. Suna cewa wai Wai ɗariƙar nan wai ussisa, wai an assasa ta akan Qur'ani da sunna ne. Qur'ani da sunna sun yi nan, ita kuma sun yi nan, ba haɗi. Domin inda da gaske ne an gina ta akan Qur'ani da sunna ne, da wani yanzu yana yaƙar sunnar Annabi, za su haɗa kai da shi da wanda suka gina ɗariƙa akan abin da ɗariƙar ta ginu? Ai ba za su haɗa ba. Mu da muke jin cewa addini ba zai yi ba dole sai da littafin Allah da sunnan Annabi, kaga muna haɗa kai da wani wanda muka san yana ruguje sunnan manzon Allah? Eh? Ai ba zai taɓa yiwa ba yi. Ka gani? Walam yasbiqhu ilaiha abadatul awsani. Malam ya ce kafircin da masu bautar gunki ba su gabace Shehu Tijjani akan ta ba. Wannan magana fa tana daure ma wasu mutane kai ba. Ina rantse muku da Allah, yadda Malam Muhammad bin Abdulwahab ya faɗa cewa shirkar da ake yi a yanzu ta fi shirkar da ake a zamanin manzon Allah. Ku fahimci wani abu, annabawa da Allah ke turo su asalin bai turo su don su zo su faɗa wa mutane akwai Allah ba. Ba wannan ba ne aikin annaba. Abinda Allah ya turo annabawan su zo su faɗa wa mutane su bauta ma Allah shi shi kadai. Idan kaga an kawo maganar Allah sai dan a kafa musu hujja da ita, cewa abu kaza da kuka gani da abu kaza da abu kaza da abu kaza, dalilin samuwarsa shine dalili na ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kuwa. Amma asalin ajandar Allah zai ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Kaga mun aika Annabi Shu'aibu garin Madiyana, yana zuwa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Sai ce ya ku mutane ku bauta ma Allah, kar ku haɗa Allah da ainihin wato kuwa. Inni akhafu, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khair. Kaga sai da ya fara fadar ajanda tukunna, da ya kawo maganar Annabi Salihu, wala qad arsalna ila Samud akhahum Salihan an i'budullaha. Kaga ita ce ajandar, abota ma Allah shi kadai, fa ilahum fariqan yaktasimu. Qala ya ce musu ya qawmi lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al hasana, dan me za ku dinga cewa Allah ya kawo bala'i kafin kyakkyawan abu? Yace musu laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Me yasa ba za ku dawo ku nemi gafaran Allah ba? Qalu suka ce tayyarna bika wa biman ma'ak, mun yi canfi da kai, da ana zaune lafiya amma kana zuwa ka fara wa'azi aka shiga fitina. Qala ya ce masa ta'irukum indallahi bal antum qaumun tuftan. Canfin da kuka yana gurin Allah, ku dama mutane ne, tsarin ku duk mutumin da ya zo da cewa abota ma Allah shi kaɗai kar a haɗa shi da kowa, sai kun kashe shi. Allah sai ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. A cikin garin akwai kwamiti na mutum tara. Allah ya ce banna suke, wallahi ba gyara suke ba.